أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وشفيئنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، خاتم النبيين وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu a wannan kafa ta Standard Television, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon sake dawowa a cikin wannan shiri namu na Musulunci Hanyar Rayuwa. Idan mai kallo na biye da mu, a makon da ya gabata mun yi bayani ne akan ma'anar azumi da tarihin yaushe aka fara yin azumi a musulunci da kuma rabe-raben azumi da ake cewa akwai azumi na farilla, akwai na sunna, akwai na makaruhi, akwai na haramun. Muka yi alkawari wannan mako da yarda Allah za mu ɗora akan meye matsayin azumin Ramadana a musulunci kuma akan wa yake wajaba. To shi dai azumin Ramadan, malaman musulunci gaba ɗaya ba saɓani sun yi ittifaƙi akan zamowa ce farilla kuma ɗaya daga cikin rukunin musulunci guda biyar, kamar yadda hakan ya tabbata a cikin Alƙur'ani mai tsarki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma ijma'in malamai. A cikin Alƙur'ani Allah ya yi magana akan wajabtan azumin Ramadan a cikin sura ta biyu, surar Baƙara, aya ta 183, inda Allah yake cewa maɗaukaki: Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah yake cewa, ya ku masu imani, kuma mun wajabta muku azumin watan Ramadan yadda muka wajabta shi ga na gabaninku domin ku samu tsoron Allah. Malaman tafsiri suka tun daga nan akwai abubuwa akalla guda uku a wannan aya. Abu na farko, cewa kutiba alaikum siyam ya nuna matsayin azumin Ramadana a musulunci ba mustahabbi ba ne, ba sunna ba ne, a'a, dole ne. Shine ma'anar kutiba, ai furida, an farlanta, an wajabta, an rubuta. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, sai Allah ke cewa kama kutiba alal ladina min qablikum, ya nuna kenan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba muka fara yin azumi ba. Duk annabawan da Allah ya aiko su sun rayu duniya, sun yi sallah, sun yi azumi, sai dai yana shan bamban a wajen adadin kwanaki da yanayin da ake azumin da hali da wata. Amma dai azumi, duk annabin da aka aiko shi da wani addini, to akwai yin azumi a cikin wannan addini din. Shi yasa ko na makwabtanmu, in muna kallon Kirista irin Yahuda da Nasara, za mu ga akwai lokutan da sukan yi azumi irin nasu na addinin su. To abu na ƙarshe, sai Allah ce la'allakum tattaqun, don ku samu tsoron Allah. Kenan tun daga nan ayata mana bayanin meye manufa da ake son a cimmawa idan an yi azumin Ramadana, shine samun tsoron Allah. Tsoron Allah kuma shine yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah ya hana. A wata sura, a wata ayat hayo cikin Bakara dai, aya ta 185, Allah yana cewa shahar Ramadana zai unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Sai Allah ce faman shahida minkum ash-shahara falyasumhu. Allah ya ce watan Ramadan shine watan da Allah ya sauko da Alqur'ani a ciki. Yana da cikin darajar wannan wata da girma ne cewa a cikin watan Ramadan Allah ya saukar da Alqur'ani, kai ma littafai gaba ɗaya. At-Taura ta sauka, Linjila ta sauka, Zabura ta sauka, Sofa Ibrahim, duk a cikin watan Ramadana ne Allah yake saukar da su. To shi ma Alqur'ani ya sauka ne a cikin wannan wata. Sai Allah ya ce faman shahida minkum shahara falyasumhu, wanda ya halarci, man shahida ay man hadara, wanda aka ga wata yana nan da ran shi da lafiyar shi, ma'ana ya shaidi ko ya halarci ganin watan, to Allah ce falyasumhu, lallai ya azumce shi. Kaga wannan ya wajabta mana azumin watan Ramadan, kuma wannan ya faɗa mana azumin watan Ramadana wajibi ne akan masu imani. A cikin hadisai kuma, Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaita hadisi daga sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masu yadda shi da baban shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce buniyal islami ala khamsin: shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa hajjul baiti wa sawmi Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan hadisi ya ce an gina musulunci akan rukunai guda biyar. Na farko tauhidi, shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shaida ba a bauta kowa da cancanta sai Allah, da kuma shaida Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annabin Allah ne, manzon Allah ne, shine tauhidi. Bayan wannan sai sallah, bayan sallah ya ce sai zakka, bayan zakka ya ce sai hajji, bayan hajji ya ce sai azumi a wannan ruwaya.
Akwai wata ta Bukhari da Muslim mai cewa tauhidi, sallah, azumi, zakka, haji, kowanne ya inganta kuma kowanne an rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muhallin shahid dai ana koya mana Ramadana ɗaya ne daga cikin abubuwa guda biyar wanda su ne rukunai a musulunci, kuma su ne aka gina musulunci a kai, wanda rugujewa ɗaya daga cikinsu ko musanta ɗaya, to musanta addini ne ga baki ɗayan shi. A wani hadisi na Bukhari da Muslim, hadisin Talha bin Ubaidillah, Allah ya ƙara mashi yarda, ya ce wata rana wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa tambayoyi. To cikin abin da ya tambaya sai ce, ya Rasulullah, ya Rasulallah, akhbirni amma faradallahu alayya min as-siyam. Ya manzo Allah, ba ni labari mai Allah ya wajabta man na azumi. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, shaharu Ramadan, Allah ya wajabta maka azumin watan Ramadana. Qala, hal alayya gairuhu? Ya manzo Allah, akwai wani azumin da Allah ya wajabta man shi wanda ba Ramadana ba ne? Qala, sai manzo Allah ya ce, la, ba wani azumin dole illa an tadawwa'a, sai in zaka yi nafila. Kamar da muka yi bayani a karatun baya, azumin Ashura, azumin Tasu'a, azumin Arfa, azumin ayyamul zidi, azumin watanni masu alfarma, azumin watan Rajab, azumin watannin watan Sha'aban, azumin Litinin, azumin Alhamis, azumin Annabi Dawuda, azumin wanda bai da mata idan ya yi maganin sha'awa. Duk wannan ba wanda yake wajibi ciki, duk azumi ne wanda ke matsayin nafila ko sunna. Amma dai a ce ga wani azumi wanda yin shi akan musulmi dole ne, to Ramadan ne kawai, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan hadisi shi ma ya ƙara tabbatar mana matsayin Ramadan a musulunci, cewa wani azumi ne wanda a dole akan dukkanin mai imani. Haka dai malaman musulunci sun yi ijma'i akan cewa azumin Ramadana ɗaya ne da cikin rukunin musulunci guda biyar, babu saɓani. Sannan wani abu ne wanda har kowa ma ya san haka, kowa ya imani da haka, kowa ya yadda da haka, ko ya yi karatu ko bai yi karatu ba, ko namiji ko mace, ko ƙarami ko babba. Don haka musanta ma azumi cewa ba dole ba ne a musulunci, to yana sa mutum ya yi ridda. Waɗannan abubuwa waɗanda wajibi ne a musulunci, rukuni ne, to musanta ɗaya da cikinsu kamar tauhidi ko sallah ko azumi ko zakka ko haji, musanta ɗaya daga cikin waɗannan to ridda ne, fita musulunci ne. Da haka malaman musulunci babu su da saɓani akan cewa azumin Ramadana wajibi ne kuma ɗaya ne da cikin rukunin musulunci guda biyar. To idan mun ji wannan, to akan wa azumin Ramadana yake wajaba? Domin ko da an ce dole ne, to ai ba zai zama dole akan kowane musulmi ba, sai ya zama musulmin nan akwai waɗansu sharuɗa da musulunci ya gindaya, sai mutum ya cika su ne sannan Ramadana zai zama wa dole akan shi. To malamai sun yi ijma'i akan cewa azumin Ramadana yana wajaba ne alal musulmi, akan musulmi. Kenan kafiri tunda bai imani da Allah ba, bai bin dokokin shi, to ba batun a ce ga wani azumi da dole akan shi. Al'aqil, mai hankali. Idan mutum mahaukaci ne, ba a ɗora mashi takalifi. Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa mutane uku an ɗauke masu alƙalami har sai sun canza daga halin da suke ciki. Daga cikinsu akwai mahaukaci har sai ya samu hankali. Don haka azumi na wajaba ne akan mai hankali, ba mahaukaci ba. Sannan albalig, mai zama mutum ya balaga. Daga duk wanda bai kai shekara 15 zuwa sama ba, to azumin Ramadana bai zama wajibi a kai ne. Sai dai sunna ta tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwadaitar cewa ƙananan yara ana iya horon su da azumi tun daga shekara 7 har zuwa shekara 10, don a koya masu kaɗan kaɗan, a hankali a hankali suna sabawa. An samu hadisin Ummu Salama tana cewa sun kasance, wato matan sahabbai ko kuma 'ya'yan sahabbai, ana koya ma ƙananan yara azumi, har ma ana ba su abin wasa suna yin wasa da shi don a ɗauke masu hankali su mance suna jin yunwa. Amma yan yaro ya sha wahala, sai a ce to shikenan, zo ka ci abinci, ai kayan rabi, gobe sai ka yi rabi ka karasa. Ina abin da dai ake mana muna yara, idan in kai azumi zuwa 15 rana, sai a ce to ai kayan rabi, bari a kihe ma shi da ƙwarya, ka ci abinci, gobe sai ka karasa. To wannan duk wani hanya ce ta training, ta ba da tarbiyya da horo ga 'ya'yan musulmi su saba da addinin Allah suna ƙanana, yadda idan sun girma ba zai masu wahala ba. Don haka balaga sharaɗi ne ga zama azumin wajibi akan musulmi a musulunci. Abu na gaba shi na huɗu shine asiha, lafiya. Idan mutum mara lafiya ne, musamman rashin lafiyan da idan ya yi azumi akwai cutuwa ko takura ko wahala, to musulunci bai wajabta mai azumi a cikin wannan halin ba. Amma ko da baya lafiya kuma, in yaji zai iya, babu laifi zai yi, kuma idan ya yi azumin ya isan mashi. Sannan almuqim, mazaunin gida ba matafiyi ba.
Halin tafiya za mu cima bayani nan gaba a cikin bayanin hukunce-hukunce. Allah na cewa wa man kana minkum maridan aw ala safarin, wanda yana halin tafiya, to sanda yana halin tafiyan nan an ɗauke mashi yin azumi har sai lokacin da wato ya kai ga ya isa inda zai tafi. Amma shi ma idan ya ga cewa halin tafiyar in yayi azumin zai iya, ba zai sha wahala ba, babu damuwa, ba takura, in yayi azumin ya isan mashi. Sannan bayan wannan akwai attaka ko al-istida'a, idan mutum na da iko akan yin azumin, ko da musulmi ne, ko baligi ne, ko mai hankali ne, sai ya zama kuma akwai ikon yin azumin. Misali, in tsoho ya tsufa ko tsohuwa ta tsufa, shekaru sun yawa sun ja, ko mai ciwon ƙishirwa, ko wani abu mai kama da haka, wani uzurin da zai sa mutum ba zai samu damar yin azumin nan ba, to musulunci zai ba shi dama. Wanda in mun zo cikin bayani za mu ji cewa wanda aka ɗauke masa azumi kala biyu ne. Akwai wanda an ɗauke mai azumin gaba ɗaya ba zai yi ba, madadin azumin zai riƙa ciyarwa. Akwai wanda an ɗauke mai azumin yanzu sanda yana cikin halin da yake ciki, amma daga baya kuma in wannan halin ya gushe zai ci gaba da azumi, kuma bayan sallah zai rama abin da ya sha. To sannan ƙari akan waɗannan abubuwa da muka karanta guda biyar, cewa idan musulmi baligi, mai hankali, lafiyayye, mazauni, mai iko, guda shida ɗin nan, to ƙari akan wannan, idan mace ce, ya zama wajiba an takuna al-mar'atu dahiratun min al-haidi, ya zama mace ba ta cikin jinin haida. Mata sun san ma'anar jinin haida, jini ne mai fita da kanshi wanda ana samun shi ne ga matan da suna iya samun ciki ga al'ada. To duk mace da take cikin jinin haida, to bai halatta ta yi azumi a cikin wannan hali. In ma ta yi azumin, azumin nata bai yi ba, bai kuma isan mata ga azumin farilla ba, sannan ta saba ma Allah, saboda Allah ya ce kada ta yi, ta yi. Sannan wani nifasi, ya zama ta samu tsarkin jinin haihuwa. Jinin haihuwa ɗin nan wanda mata ke yi sakamakon haihuwa ko sakamakon ɓari ko kuma an masa operation an ciro ɗa ko ɗaya, to duka dai jinin haihuwa ake ce mashi. To idan wannan jini ya samu ana cikin azumi, za a dakatar, kuma za a ci gaba da barin azumi har sai lokacin da jini ya ɗauke aka samu tsalki. To idan an ɗauke an samu tsarki bayan sallah, za mu ji bayani can gaba a ya za a rama, kuma ciyarwa za a yi ko ramawa za a yi ko me za a yi. Don haka malamai suke cewa fala siyamu ala kafirin, babu yin azumi a matsayin dole akan kafiri, wala majnun, babu azumi matsayin dole akan mahaukaci, wala sabiyin, ba azumi matsayin dole ga ƙaramin yaro ko ƙaramar yarinya wanda ba su balaga ba, wala maridin, ko mara lafiya namiji ko mace, wala musafirin, ko matafiyi namiji ko mace, wala ha'idun, ko mace mai haida, wala nufasa'u, ko mata masu ciki, wala shekun kabirun, ko kuma tsoho ko tsohuwa wanda shekaru ya tai ya ja, manyanci ya kama, ba za su iya azumi ba, wala hamidun, ko mace mai ciki. Ita ma in mun zo cikin bayani za mu ji ya matsayin mace mai ciki, domin tana iya tana cikin nan, in ta yi azumin nan, shin ita za ta samu damuwa ko kuma ɗanta zai samu damuwa ko dukkaninsu? To a matsayin azuminta sanda take cikin wannan halin na halin ciki, to idan ya zama akwai damuwa ga cikinta ko ɗanta, to ba za ta yi azumi ba, an ɗauke mata ta ci abinci don ta samu lafiya da karsashi da kuzari, don ɗan cikinta shi ma ya samu cikakken lafiya, ka a haife shi da ciwon yunwa ko wani damuwa. Wala murdu'un, haka mace mai sha da mamma, idan ya zama tana sha da mamma tana azumi, sai ya zama idan wato ta ci gaba da yin azumi, wannan yaron da take shayarwa zai rasa abin da zai sha mamma, ko kuma ba a samu wata matar da za ta iya shayan mata ba, ko kuma an samu wata mata ba su da abin biya, ko kuma ya zama idan an kawo yaron bai karɓar nonon wata sai uwar shi. To duk wannan uzuri ne da zai ba mace dama ta aje azumi. In ya zama ita za ta samu matsala ko kuma abin take shayarwa, ta aje azumi ta ci abinci don yaron ta ya samu abin da zai ciya ya rayu, bayan azumi sai a rama. To wa ba'd ha'ula'i la siyamu alaihim mutlaqan. Malam ya ce mafi yawancin irin waɗannan mutane gaba ɗaya ba su da azumi, an ɗauke masu ne. Wa ba'dhum laysa mutlaqan, waɗansu su kuma ba mutlaqi ba ne, daga baya za su rama. Insha Allahu, bayan an ɗan haraka da wannan, za mu ɗora daga inda muka tsaya, wanda za mu yi bayani akan rukunin azumi da sunnoni da mustahabbai, sai a dakance mu.
Alhamdulillah, mun gama bayani akan wa azumi yake wajaba. Mun ce azumi na wajaba ne akan musulmi baligi, mai hankali, lafiyayye, mazauni, mai iko, mace ta zan ba ta haida, ba ta nifasi. To yanzu meye rukunnan azumi a musulunci, kuma meye sunnonin shi, meye mustahabban shi? Rukunnan azumi, kamar da malamai suka yi bayani, suna azumi na da rukunai guda uku. Rukuni na farko, anniyatu, wa hiya al-azmu bil qalbi. Akwai niyya, shine mutum ya kudurce a zuciya ta cewa zai yi azumi kaza, ko kuma zai yi azumi kala kaza ko iri kaza. Amma niyya ɗin nan tana nata hukunce hukunci. Daga cikin hukunce hukuncen niyya, malamai suka cewa ba makawa mutum ya yi niyya irin kala azumin da zai yi, cewa azumin nan na sunna ne ko na farilla ne, azumin nan na alwashi ne ko na kafara ne, azumin nan wani iri ne. Mutum zai cewa kawai ya yi niyyar azumi, a sai ya yi niyya na Ramadana ne ko ba na Ramadana ba ne. Don haka nan sai mutum ya yi niyyar irin kala azumin da za shi, misali ko na Ramadan ko na nafila ko na ranko ko na kafara ko abin da ya kama da haka. Shi yasa malamai suke cewa idan mutum ya yi niyyar azumi amma sai kokanton shin nafila ne ya yi niyya ko alwashi ne ya yi niyya ko qaza'i ya yi niyya, kokanto ya shiga, to ya dai tsaya matsayin azumin nafila kawai, amma bai biya mai ranko ba, bai biya mai alwashi ba, tunda dai ya yi azumi to ya tsaya kawai matsayin azumin nafila. Sannan kuma suka ce idan mutum ya yi shakka hanna wannan nazara amul qada, ya yi niyyar alwashi ne ko ya yi niyyar ranko ne, to fala yujzi'u an wahid minhuma, na qada'in bai isan mai ba, na alwashin bai isan mai ba. Sannan kuma sharaɗin niyya, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana, ana son a yi niyya kamin bullowa alfijiri, ma'ana niyya cikin dare. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba a niyyar yin azumi bayan bullowa alfijiri, azumin farilla. Don haka dole idan za a ɗauka azumin Ramadana sai an yi niyyar ɗauko azumin Ramadana tun daga ran da ake diban wata, kuma sai an tabbatar da watan ya tsaya. Don haka niyyar mai kokanto ba ta tace mutum an yi diban wata ba a gane shi ba, ya gaji da jira, sai ya ce bari dai in je in kwanta, na san maganin shi za a yi. Can ba akwai masu yin haka nan, sai an ya san maganin shi za a yi, kawai ya kwanta da niyyar za a gane, alhali sadda kwanta ba a gan shi ba. To ko da safiya ta waye ta na azumi, alhali bai yi niyya bayan an ga wata, bai da azumi. Haka nan ma mutumin da shi ma ya kwanta bai yi niyya ba, shikenan har safiya ta waye ya tashi, amma sai labari ya tabbatar mai cewa an ga watan, shi ma ko ya kame zai kame kam, saboda watan ya riga ya kama, yana da alfarma, ba ci ba sha, amma bai da azumin wannan rana, zai rama wannan azumi bayan Ramadan. A dole sai an tabbatar da an ga wata, kuma dole sai kayan niyyar azumin Ramadana. Sannan kuma idan za ka yi niyya ɗin nan, sautan da mutum za shi yin niyya, zai yi niyyar yin azumin wata gaba ɗayan shi. Shi yasa a mazhabin Malikiya suka cewa wal niyyatul wahidatu kafiyatun li jami'i siyamu yajibu tatabu'uhu. Duk wani azumin da yake wajaba a jeran tashi, to niyya ɗaya ta isan mashi. Azumin Ramadana jeran tashi ake yi, wata ne guda, ma'ana kwana 31 ko 30 ba ɗaya ko kuma kwana 30. To idan kai niyya guda ta isa ma, ba sai ka sake niyya kullum ba. Amma inda ake canza niyya, mutum ya riga ya niyya azumin Ramadana ya fara, sai halin tafiya ya same shi, sai ya aje azumi, ko kuma ya tafiya ya aje azumi, ko mace mai haida ko nifasi ta aje azumi, to idan za ta dawo sai ta sake sabuwar niyya. Sannan a irin wannan yanayi, tunda jerantawa ya yanke, to ana son duk dare ta sake yin sabuwar niyya a matsayin mustahabbi. Amma in ka riga ka fara niyya tun farkon azumi, niyya guda, ko ba abin da ya dakatar da azuminka, niyyar nan guda ta isan ma haka kama azuminka. Duk da waɗansu mazhabobi irin Abu Hanifa yana cewa kowane dare ana son a sabunta niyya, amma wannan matsayin sunna ne ko mustahabbi. Niyya ɗin da Alqur'ani yayi magana akan ta. Allah na cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Ba a umarci mutane ba sai su bauta ma Allah sama tsalkake ibada ga Allah don Allah, ma'ana a bauta ma Allah da tsarkake niyya, ba tare da yin riya ba, ba tare da yin shirka ba, ba tare da yin wani abun da zai bata aikin mai aiki ba. Sannan a cikin hadisi na Imam al-Bukhari da Muslim ga Sayyidina Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, ya faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam na cewa innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kowane aiki kawai ya rataya ne da niyyar da an kai. Shi yasa Annabi ke cewa wanda ya hijirta dan Allah da manzon Allah, sakamakon shi na wurin Allah da manzon Allah. Wanda ya hijira shi don duniya yake neman ya same ta, ko mace yake neman ya aure ta, sakamakon shi na ga abin da ya hijira saboda shi. Kenan dai ana son a tsarkake niyya cewa wannan ibada ana yin ta ne don Allah, don neman yarda Allah subhanahu wata'ala da kuma kama umarnin Allah maɗaukaki. Sannan ana yin niyya kamar na faɗa kamin bullo alfijiri.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama na cewa man lam yubaita siyama min al-layl fala siyama la, kamar yadda Imamun Nasa'i da Darimi da Daraqutni sun rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda bai yi niyya cikin dare ba kamin bullowa alfijir. Cikin daren da ake nufi ba dole sai ka niyya ba kafin a kwanta. A ko da ka kwanta baka samu yin niyya ba, baka san an ga wata ba, amma da asuba sai an ka tashe ka kamin bullo alfijiri, to sai ka yi niyya, sannan ka yi sahur ɗinka, sannan abin yayi, azumin ka yayi. Kai har ma wasu malamai na ce ko da bayan ka kwanta ne baka samu labarin an ga wata ba, da asuba da aka tashe ka kai suka ɗibi abinci ko ruwa ka sha matsayin kayi sahur, to ai kayi ne azumi, saboda ma ba a yin sahur sai za a yin azumi. Yin sahur ya ma tabbatar da niyyarka a aikace bayan ƙudurcewa ka a zuciya. Don haka dai niyya sharaɗi ce ko rukuni ne a cikin azumi, kuma dole a yi ta kamin wato ɓullowa alfijiri. Sannan kuma niyya guda ta isa ga azumin da yake wajaba a jeran tashi. Abu na biyu, al'imsaku, kamewa. Kamewa, idan mutum na azumi bai kame ba, wa huwa al-kaffu an al-muftarati min aklin wa shurbin wa jama'. Dole mai azumi ya kame gabarin ci, ya kame gabarin sha, ya kame gabarin sha'awa. Iyalanka ma ba za ka yi mu'amala da su mu'amala aure ba, balle wanda ba iyalanka ba. To idan mutum azumin shi bai samu waɗannan abubuwa guda uku ba, ba ci, ba sha, ba kusanta iyali, to sunan shi ba azumi ba. Daga da mutum zai azumi ya ci abinci, bai ci abinci ba, bai sha abin sha ba, amma ya sadu da iyali, ba azumi. Ko kuma a ya sadu da bai sadu da iyali ba, bai ci abinci ba, sai ya sha abin sha, ba azumi. Ko kuma a ya kame ga iyali, ya kame ga abin sha, sai ya ci abinci, ba azumi. Dole sai ya zama ba ci, ba sha, ba kusanta iyali. Sannan shi wannan kamewa kuma sharaɗi na uku ya zama azzamanu, wal muradu bihi annaharu, ya zama an yi kame waɗannan tsawon zamani. Wani zamani ne? Shine tsawon wuni, tsawon wuni. Allah ta'ala yana cewa thumma atimmu siyama ila layli a aya ta 187. Ana cewa thumma atimmu siyama ila layli, kuma ku cika azumi zuwa dare. Don haka ana barin sahur ne bayan bullowa alfijiri na gaskiya. To daga alfijiri ya bullo, daga nan za a zauna a kame baki ga barin ci da sha da kusanta iyali tun daga wannan lokacin har a kai faɗuwar rana. Sai an tabbatar da rana ta faɗi, ko ta hanyar an yi kiran sallah, ko kuma mutum masani ne ya san faɗuwar rana, tabbatar ta faɗuwarta, to sannan ne zai halatta a ci a sha. Daga nan kuma Allah na cewa fakulu wa sharabu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad thumma wa hatta fakulu wa sharabu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah yake cewa kuma daga nan ku ci ku sha, amma ku saka azumi har zuwa dare. Kenan da zaran an sha ruwa, to ya halatta a ci abinci, ya halatta a sha abin sha, ya halatta a je ma iyali tun daga faduwar rana har sake zuwa wani bullowar alfijiri. To wannan shine rukuni na biyu wa na uku. To kuma wannan sune rukunin azumi guda uku: niyya, kamewa gabarin ci da sha da kusanta iyali, sai kuma na ƙarshe zamani, ma'ana wuni gaba ɗayan shi. To sai abin da ya shafi sunnonin azumi. Azumi yana sunnoni kamar haka. Na farko dai akwai ta'ajjul fitri, gaugawa buɗe baki. Shi ko gaugawa buɗe bakin nan, kakka ji an ce gaugawa buɗe baki, da ka ji kai ta ɗan numfasa kan liƙa ba ganta ba, kawai ka ce ai ina lokaci yayi kashi. A sai an tabbatar da faɗuwar rana, ba wai a ce ƙarfe kaza ba. A ana sanya ƙarfe kaza ne da minti kaza don ya zama hanyar da za a iya sauƙin ganewa, amma tabbatar da faɗuwar ranar shine abin da ake hukunci akan shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a hadisan Bukhari da Muslim daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, annabi ce la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitra. Matuƙar mutane suna gaugawa buɗe baki, ba za su gushe ba suna tare da alkhairi. Kenan yana cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar kuma yake son a yi gaugawa buɗe baki. Da haka da an ce rana ta faɗi a gaugauta, ba hikima kuma baka samu lada ba ka ce ai azumin gauni ban sha wahala ba, da haka ban ma buɗe baki sai bayan magariba ko sai bayan isha'i. To ka saba makaranta wa annabi sallallahu alaihi wasallama kuma baka samu lada ba. Abu na biyu, kaunul fitri ala ratabin aw tamrin aw ma'in. Idan mutum zai buɗe baki, ya yi buɗe bakin nan da abin da yake ko ruwa ko dabino ko wani abuwa iyan ‘ya'yan itace ɗanyu, kamar a ce kankana ko lemu ko abarba ko gwaiba. To ana son a samu wannan. Kuma shi ma in za a ci wannan abun, wa an ya kuna wutiran, ya zama wuturi ne. Misali in dabino ne, ka samu ƙwara uku Ko ƙwara biyar ko ƙwara bakwai. Haka nan ma in lemun ne, haka in ayaba ce, haka nan in kankana ne, zama dai wuturi, ba shafa'i ba, ba ƙwara biyu ba, a ƙwara uku ko ƙwara ɗaya ko ƙwara biyar, wuturi dai. Yana cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Anas ibn Malik ya rawaita hadisin, kuma hadisin ne na Imam Ahmad da Abu Dawuda radiyallahu anhuma. Abu na uku, addu'a, yin addu'a sanda za a buɗe baki. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin Ibn Majah daga Abdullahi bin Amr ibn al-As, Annabi sallallahu alaihi wa sallama na cewa inna lis-sa'imi inda fitrihi da'awatun ma turaddu. Mai addu'a, a mai azumi sanda zai buɗe baki yana da wata irin addu'a karɓaɓɓa a wurin Allah, wanda idan ya yi ta Allah zai karɓi wannan addu'a, zai biya buƙata, Allah ba zai juyar da wannan buƙatar tashi ba. Don haka idan za a buɗe baki ana son a yi addu'o'i. A wani hadisi na Imamu Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa salasatun la turaddu da'awatihim, addu'a guda uku Allah bai juyar da su, Allah bai mai da su, yana karɓa su, yana biyan buƙata. Abu na farko sai Annabi ce as-sa'imu hatta yafdiru, mai azumi Allah na karɓa roƙon shi da addu'ar shi, yana biyan buƙatar shi har sai gan buɗin baki. Wal imamul adil, shugaba adili, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, minista ne, kwamishina ne, ciyaman ne, sarki ne, hakimi ne, uban ƙasa ne, kowane ne wanda Allah ya ba shugabancin al'umma. Haka muna kira ga shugabanni a nan a kowane mataki su ji tsoron Allah, su riƙa yin adalci. Inda suna adalcin da Allah ya wajabta musu, wallahi ba sai sun riƙa biyan malamai a ce zuwa wani gari masu addu'a ba. Nan ma sai su tsaya su kan su yi addu'a Allah ya karɓa, saboda cewa sun tsaye da adalci. Amma rashin tsaye da adalci shugabanni ne ka sa ba su mutane su yi mana addu'a balle Allah ya karɓa. Da haka ai ƙoƙari a gyara, sai zama shugabanninmu za su yi mana addu'a, Allah ya biya bukatunmu, ya biya bukatunsu. Abu na gaba Annabi ya ce wal mazlum, wanda aka zalunta. Duk mutumin da an zalunce shi ya ce Allah ya isan min, Allah ya bi mana haƙƙina. Wannan hadisi na cewa la ansurannahu walau ba'da hin, sai da Allah ya rantsuwa da girma ne da buwaya ya ce wallahi sai na taimake shi komi tsawon dadewa. Mahallin shahid, addu'an mai azumi Allah yana amsarta. Don haka nan aka samu hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar da Bukhari ya rawaita, idan rana ta faɗi manzo Allah idan zai yi addu'a, kamar yadda Imam Nawawi ya kawo a cikin Al-Azkar, hadisin Abu Dawud, Annabi na cewa zahabatiz zama'u wabtalatil uruqu wa sabata al-ajru insha Allah, cewa kisa ta tafi da jijiyoyi sun damshi don an sha ruwa an samu dawowa, sannan kuma ladanmu ta tabbata a wurin Allah. Sannan kuma an samu wani hadisi na Abdullahi bin Umar yana yin addu'a yana cewa Allahumma laka sumna wa ala rizqika afadarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Allah, gare ka muka yi azumi, da arzikinka muke buɗe baki, ya Allah ka amsa mana, kai mai ji ne masani ne. Haka nan an samu wani hadisi kamar Sheikh Abdul Qadir Jilani ya kawo a cikin Algunya cewa Ibn Umar yana addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulli shay'in an taghfir li dhunubi. Ya Allah, ina roƙonka da rahamarka wacce ta yalwata kowa da komai, Allah ka gafarta min. Duk dai addu'a da mutum ya iya to ya ƙoƙari ya yi ta, ana son yayi. Kuma saboda yanayin lokaci za mu tsaya a nan, amma in mun zo karatunmu na gaba za mu ƙara shaida magana sahur, domin yana cikin sunnonin azumin watan Ramadana. Ana son a yi sahur, kuma ana son a yi shi ƙarshen dare. Ana son tsakanin yin sahur da tada sallah ya zama aƙalla a samu koda abun da bai kasa minti 5 ba. Duk abin da bai kasa minti 5 ba to ya isa ya zama an gama sahur a wannan yanayi. Ma'ana in aka gama sahur ya zama ana iya samun minti 5 kamin bullowa alfijiri a yi assalatu. To wannan yana cikin sunnonin azumi kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu. Kuma har yana cewa bambancin azumin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama da azumin Yahudu da Nasara shine cin abincin sahur. Mu muna yin sahur, su ba sa yin sahur. Haka mutumin da ya azumi bai yi sahur ba, to azumin shi ya kama da azumin Yahudu da Nasara, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu yin kama da su. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya samu kammala wannan azumi lafiya, Allah ya karɓa mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cikin wanda ake yanta a cikin wannan wata, Allah ya ba wannan jiha ta Zamfara da ƙasar mu lafiya da zama lafiya, ya yaye mana matsalolin corona da sauran matsalolin tsaro da suke damun wannan jiha, alfarma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.